Sallatin.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين.
Suka ce in ɗin nan, wato nunun ɗin nan mukhaffafatu min as-sakila, asalin zance wa innahu lalle tabbas yakadu allazina kafaru, kafirai saura kiris, la yuzliqunaka, da su zamar da kai, bi absarihim, da halalar da suke maka ta ganin ido, yadda suke jin haushinka idan ka wuce, kai ka ce da kaifin idan su ma kawai in sun kalle ka zaka yi tuntube ka faɗi. Lamma sami'u zikra, lokacin da suka saurari Qur'ani kana karanta shi, mutane na fahimta, su kuma takaici da damuwa na damun su, kana janye musu mabiya kenan, saboda su sun kafa tutar kafirci sun tsora mutane akai, kai ka zo da tutar tauhidi kana kiran mutane akai. To wannan kuwa kai kana kada naka kararrawa, suna kada nasu, tunda kai azzikr ne allazi yuzakkiru Allahu bihi alqulub, ka zo da zikiri ne wanda da shi Allah ke tunatar da zukata. Lalle bi tabi'atul hal zaka same su, zaka samu mutane suna ansa kiran ka sama da ake ansa kiran su. To duk lokacin da manzon Allah ya wuce, saboda jin haushin sa, kai ka ce da kaifin ido kaɗai za su iya sa ya faɗi ya tuntube. Lamma sami'u dhikra wa yaquluna, suna masu cewa innahu la majnun, ai shi manzon Allah din ma mahaukaci ne. Sun faɗi haka dan su aibata shi a idan mutane, dan kar mutane su yadda da maganarsa. Wa ma huwa, Allah ce abin da muka aiko da shi ko ba komai ba ne ba illa zikrun, face tunatarwa ne lil alamin, ga dukkan halittu, wato shi alqur'ani mai girma. Ƙarƙashin wannan aya ta wa in yakadu allazina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim, galibin waɗansu malaman tafsiri sukan kawo hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito dan alakarsa da ayar, hadisin da yake magana akan al'ainu, wato kambin baka, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqathu al-ainu. Wato lalle kambin baka gaske ne, inda a ce akwai abin da zai riga kaddara a kuwa, in har da akwai wannan abin to da kambin baka ne. Ina fata an fahimta. To kambin baka ko kamar da na sha faɗa muku a baya, kuma zan sake maimaitawa a yau, halitta ne Ubangiji ke halittar mutum da shi. Wani akan harshensa idan ya ga abu ya yaba, sai abin da ya yaba din wata illa ta same shi. Wani akan idansa in ya kalli wani abu kallo na ban mamaki, abin ya burge shi ya bashi sha'awa, sai wannan abin da ya kalla ya cutu sakamakon kalla. Amma fa ba da niyya ba, ba tare da ya so ba, haka yi nufi ba, shi ma bai san yana da wannan ba wani lokacin sai yin abin ya faru ya gani. Haka Allah ya halicce shi. To shine abin da ake kira al'ainu a cikin Hausa. An fahimta ko? Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Sahal ibn Hunayf. Manzon Allah ya yi tafiya shi da waɗansu sahabbai, shi Sahal ibn Hunayf sai je kwaɓe, an yada zango a wani wuri, ya je kwaɓe yana yin wanka. Sai wani sahabi ya gan shi, sai ya ga fatar bayansa, sai ki cewa kai, tun da Allah ya yi ni ban taɓa ganin kyakkyawar fata irin ta wannan bawan Allah ba. Allah ya ba shi kyakkyawar fata. Nan take sai Sahal bin Hunayf ya faɗi a sume, ko kanshi baya iya ɗagawa, baya iya motsa jikinsa. Sahabbai suka garzaya suka je suka samu manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka faɗa masa abin da ya faru. Manzon Allah ya ce akwai abin da ya faru, akwai wanda ya gan shi ya ce wani abu? Suka ce eh, wani ya gan shi ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Manzon Allah ya ce alama yaqtulu ahadukum akahu, dan me ɗayan ku zai kashe dan uwansa? Yace manzon Allah ni ba kashe shi ne ba, ni dai kawai na gan shi na ce na ga kyakkyawar fata a jikinsa. Yace halla barakta, ina ma ka ce Allah sa maka albarka, ina ma ka ce tubarkalla da ake faɗa a Hausa, ina ma ka ce tubarkalla, Allah sanya alheri, kai wani na da kyakkyawar fata jiki, kai Allah ya sanya albarka, gaskiya garken awakin wani kan sun bunƙasa, kai Allah sanya albarka, garken shanun wani har sun kai 100, kai Allah sanya albarka, wani ya sai mota mai kyau, kai Allah sanya albarka, gidan wani kan da ya gina kan titi kaza mai kyau ne. To wannan Allah ya sanya albarka din da kace ko da kana da kambin baka din, sai ta hana abin da kai baɗin cutuwa. Shine ma'anar halla barakta, ina ma kace barakallahu laka. Shi yasa ba a son yawan baki. An fahimta ko? Da zarar mutum ya kalle ka ko da ado kai kace kai gaskiya wannan tufafin da ya maka ke, sai kace to sai Allah sanya albarka. Dan baka sani ba ko yana da kambin baka ko baya da shi. Suka je a gaba Abubakar ya faɗi akan hanyar zuwa makaranta.
Sai ka ce Allah, sai Allah sanya albarka, sai ce Allah sanya albarka. Kuma wannan shine ladabin da musulunci ya koya mana. Duk abin da ka gani jikin dan uwanka ya burge ka, bayan ka faɗa abin sai ka ce Allah sa maka albarka. Kai wani Allah san barka, gaskiya abin kaza yayi kyau, gidanka yayi kyau, Allah sanya albarka, abu kaza yayi kyau, Allah sanya albarka. Mace ko namiji kowa zai faɗa haka. Sai manzon Allah ya ce lokacin da ka gan shi ina ma ka ce haka, to amma kaddara ta riga fata, ai bai riga ya faɗa ba, da haka yanzu ga Sahal a kwance. Sai manzo Allah ce a ɗebo masa ruwa, aka ɗebo ruwa aka ba mutumin, ya ce ya wanke hannayensa, ya wanke hannayensa, ya wanke mirfaqain ɗinsa, gwiwoyin hannu, sannan ya wanke fuskarsa, sannan ya wanke kafafunsa, sannan kuma ya wanke gwiwoyinsa, duk aka tara ruwa ba tare da ya zube ba. To sai manzo Allah ce a yayyafa wannan sahabin. Sai aka yayyafa masa tun daga kansa har gadon bayansa, shikenan sai ya tashi. To wannan kuma shine magani kenan na kambun baka. Ko da yanzu wani ya kalle kai ce kai wani ya burge ne ya faɗi ya suma, to sai mu tsare shi mu sa yayi alwala. Waɗansu malamai suka ce alwala za mu ce, waɗansu suka ce a'a, waɗannan gaban da aka ce su za mu ce ya wanke. Sai mu ɗebo masa ruwa a wani kwano ko wani koko ko wata roba, sai a riƙe ruwan yana wanke jiki, ya wanke nan gurin, ya wanke hannayensa, ya wanke gwiwoyinsa, ya wanke atraful qadamain, wato kan in yatsunsa, sannan kuma ya wanke dakhilata izarihi. Abinda ake kira dakhilata izarihi, tufafinsa ko wandansa da yasa ko rigarsa ta sa a jikinsa, sai mu yi baibai da ita, sai mu tsoma ta cikin ruwan, sai mu matse, sai mu yayyafa a jikinsa. Ina fata mun fahimta. To wannan shine at-tibbun nabawi, likitanci daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da dukkan wanda kambin baka ya kama shi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Ibn al-Qayyim ma ya kawo hadisin a cikin littafin at-tibbun nabawi da yi. Ina fata an fahimta. Imam al-Bukhari ma kawo shi a cikin kitabut tibb in ban manta ba. To da haka dai wannan shine maganin kambin baka. Wato idan ka kalli abu ka yaba shi, idan ka yaba shi ka ce barakallahu fika, to ko kada kana da kambin baka abin ba zai kamu ba. Kun gane ko? Amma idan baka faɗa ba to zai iya yi wa ya cutu. Idan ya cutu kuma ga yadda za a yi maganin kenan. Ina fata an fahimta. Sannan idan ba wannan ba mu sa ya wanke waɗannan wurare mun yayyafa masa ruwan ba, to kuma za a iya masa ruƙuya. Shine karanta masa ruƙuya daga cikin kalmomin da suka tabbata manzon Allah na amfani da su. Azhibil ba's rabban nas washfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Idan aka maimaita aka karanta aka karanta, to insha Allah zai tashi kuma zai warware a hankali a hankali. Shikenan. Kuma shi wannan kar mu zo mu kama shi mu ce ashe kai sarkin mayu ne ba mu sani ba, a kama mutum a yi masa duka ko a sashi a daki a kunna barkono yadda ake a ƙasar Hausa, ya sake shi ka riƙe masa kurwa. A'a, kambin baka ne ba da niyya ba ne, shi ba su sani ba. Ina fata an fahimta. Amma mayu da muke kira maita, wannan kan matsafa ne, ba su da alaka da kambin baka. Domin bambanci tsakanin kambin baka da maita, mai kambin baka zai cutar da kai ba da niyya ba, maye ko da niyya zai cutar da kai. Mai kambin baka lokacin da ka cutu da yayyabe ka ɗin nan baya amfanuwa da wani abu sakamakon faɗuwa da kai, ko a ce ya haɗiyi kurwarka ko ya ji wani ɗanɗano a bakinsa, ba abin da yake ji, bai ma san yayi ba in ba abin ya faru ba. Amma sarkin mayu ko yana amfanuwa da wani abu. Ina fata an fahimta. Da haka dan mu gangane tsakanin wannan, duk wanda aka ce maye ne fa, to ka sani cewa kafiri ne kenan, tunda matsafi ne, matsafi ko ba musulmi ba ne ba. An gane ko? Walakin na shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihra. Duk mai sihiri kan zai zama abin nan ba. Kawai wani tsuntsu ya wuce a ce ya halari tsuntsu ya faɗo, to kila ta iya wa kambin baka ne. Amma idan da niyya yayi haka dama shi, dan da wani tsuntsun zai wuce lafiya, wani tsuntsun idan yana so ya nuna muku ya ga ya halare shi ya faɗo, to tsafi yake kenan, matsafi ne. Ko ya kalli katangar gidanka ta tsage, ko ya kalli motarka ta kama da wuta, to wannan sarkin matsafa ne. Idan ana shari'ar musulunci sai a tsare shi a kira mutanen gari, shikenan sai a fille masa kai kowa ya huta, ko a harbe shi ko a yi masa dukkan wani abu, dan saboda samuwar irin su a cikin jama'a illar su tafi illar ɗan fashi da makami. Su waɗannan matsafa. Ina fatan kun fahimta. Don za ga wanda za a ce irin sarkin mayu ne, za ka ga yawanci ba sa sallah. Za ka ga mutum yana tafiya ma ana masa kirari, ya ce wai in ya sa gabansa gabas to tafiya yake, amma ba sallah ba. Ana yi wa mutum kirari. Sannan kuma za a ga idan ka zo ka ajiye kankana a gaban mutum, yana daga can gurin tsakanin shi da ita kamar yadi 50, idan ya kalli kankanar kawai sai dai ka ga yana mummotsa bakinsa, sai ya gana jefar da ƙwallon kankana din. Idan aka jima ka je kadda ke ta, sai ya ga cewa duk ya cinye abin da ke ciki, kawai kwamsan ne ko abin nan bawanta ne a bayan. Kaga wannan ai lalle maye ne, ba kan mun baka ba ne, wannan maita ce, tsafi ne kawai. Dan kar ku hada shi da wancan, kambin baka daban, maita daban. An gane ko? To.
To shine la yuzliqunaka bi absarihim. Abinda yasa malaman hadisi ke kawo wancan hadisi, ma'ana waɗansu saboda kambin baka ɗinsu ma kallon da suke maka da sun kusa ma su sa ka faɗi, ka tuntsura ka faɗi. Amma Ubangiji ta ce wallahu yasimuka, tsaron da Allah ya maka ne shi yasa duk masu kambin bakan cikin su da ma mayin, in akwai mayin, ba yadda suka iya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kai ma a yau idan kana yin irin waɗannan azkar waɗanda za su zame maka kariya, wato kana yawan karanta kula'uzai, kana yawan karanta ayatul kursiyu, kana yawan karanta amanar rasul, duk tsafin mai tsafi ba yadda iya da kai, kuma duk mai kambin baka ba yadda iya da kai. Sai dai da kaji ya faɗa kar ka ce ai ba komai tunda muna azkar, ko da bai ce barakallahu ba, ai in maza ka tunatar da shi, sai Allah ya sanya albarka mana. Sawa'un mota ce kai, gida ne, a'a tufafi ne ka sa ya maka kyau, lalle ka ladabtar da mutane su saba faɗin haka. An fahimta ko? To wannan shine ƙarshen suratu Nun wal qalami ma.